أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ne mana sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muni wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya a irin ni'imomin da ya yi mana waɗanda ba sa ƙarewa, ya ƙara haɗa mu a wannan majalisi mai albarka wanda yake masallacin Al'ihsan Muhammad Muhammad Ebenu Hotoro GRA a garin Kano. A wannan yammaci na ranar Litinin wanda ya kama 13 ga watan Ramadan shekara ta 1447 bayan hijiran manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam daga Maka zuwa Madina. Shi ne ya zo daidai da 2 ga watan Maris shekara ta 2026. Idan muka leƙa taskar tarihi a rana mai kama irin ta yau, wato 13 ga watan Ramadan, amma fa sai mun koma baya zuwa shekara ta 524 ta Hijiriya, ɗaya daga cikin shahararrun mutane na tarihi wanda ya assasa daular nan ta Daulatul Muwahhidin da ke ainihin nahiyanmu ta Afirka da wasu ɓangare na Andalus, Allah ya masa rasuwa. Wanda wannan jagora duk da kan nasa da motsi, akwai wasu 'yan mutsamutsai a cikin aƙidunsa da manufofinsa, amma dai ya cancanta a kalli ɗaya ɓangaren da ya kafa wata jajirtacciyar daula ta musulunci wacce a bayansa ta zama ɗaya daga cikin shahararrun dauloli. Sunan wannan bawan Allah ɗan taliki Muhammad bin Tumart, wanda malaman tarihi su kansu sun samu saɓani wurin bayanin nasabarsa. Wai menene tsatsansa, menene asalinsa, ina nasabarsa ta tike? Ta yanda shashin malaman tarihi suna bayyana shi a matsayin Balarabe, kai har ma sukan yi ƙoƙarin su danganta nasabarsa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu kuma sukan ce a'a, ba abin da ya haɗa shi da Larabawa, ballantana ma ya zama jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bal shi nasabarsa barbariyan ne, cikakken ɗan ƙabilar Barbar ne. Ka san fa akwai bambanci tsakanin Barbar da kuma bare-bari namu na Najeriya, su Kanuri kenan wanda suke zaune a ainihin jihar Borno. Ba su ake nufi da Barbar ba. Da yawa in ka jana magana Barbar, wasu ƙabilu ne daga cikin Amazigawa wanda suka zauna a ɓangaren Magarif da kuma wasu wurare na Murtaniya a yau. Sun zauna a Magarif, Morocco da Algeria da Tunisia da Libya da Murtaniya, har ma wani lokacin sun kwararo zuwa Mali, kuma mulkinsu ya kwararo har zuwa Nigeria da Nijar da sauran ƙasashe na yammacin Afirka. To su ake kira da Barbar. Da yawa zaka ji muna faɗar tarihinsu. To wasu malaman tarihi sun ce shi Ibn Tumart ya kasance Babarbare ne cikakke tsantsa, ma'ana ɗan ƙabilar Barbar ne. Wasu kuma suka ce a'a, ruwa biyu ne.
Nasabarsa ta cuɗanya tsakanin Barbar da Larabawa, tamkar dai mu a nan ka ce mutum ya koma Hausa Fulani, saboda zamantakewa da auratayya da aka yi tsakanin Hausa da Fulani, shi sa ake cewa mutane Hausa Fulani. To su ma Barbar da Laraba suna da wannan, musamman a nahiya ta North Africa, saboda musulunci da auratayya da suka yi, ana kasa bambance tsakanin bare-bare ko Barbar da Larabawa. Shi sa kada ka yi tsammani Algeria Laraba ne, kada ka yi tsammani in an ce ma Morocco ka ɗauke su Larabawa ne, ko an ce ma Tunisia ko Libya Larabawa ne. Su Amazigh ake ce musu, kuma ƙabilu ne na Barbar. Shi Larabci ya ci al'umma da yawa ne, irin Sudan, ai za ka same su su masu mutane ne daban, baƙaƙe ne ma, amma harshen ya ci su. Amma duk da hakan an tashi batun ƙasashen Larabawa ko kuma jinsin Larabawa, an tashi Harambe, duk ana sa irin su Sudan, su Murtaniya, duk a cikin ƙasashen Larabawa. Shi sa yanzu a cikin mu ma in mutum ya yi kurari, shi ma sai ce ai shi ma Balarabe ne. Da yawan mu Hausa za ka ji mutane da yawa in sun tashi haramban tarihi sai ce iyayensa asalinsu Laraba ne. Duk ana samun irin wannan. To an sami irin waɗannan abubuwa. To lallai haƙiƙa shi Ibn Tumart, kamar yadda na faɗa, an samu saɓani a nasabarsa, kuma ko da dai wanda suka zo bayansa, saboda ya zo da wata aƙida da ta saba wa cikakkiyar aƙida, inda ya shelanta cewa shine Almahadi Almuntazir, shine wannan mahadi da ake jira zai zo ya yada addinin musulunci. To shi sama magoya bayansa a bayansa suke cewa ai shi mahadi ne wanda nasabarsa take koma zuwa nasaba ta Larabawa, kuma suke ce masa Baƙureshe ne daga tsatson manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda tarihi yawanci shi yake fayyace komai, shi yake nuna gaskiyar batu. Da za ka yi dirasa a tarihin Ibn Tumart, lalle duk mutumin da zai nutsu ya kalli tarihinsa zai ga cewa ba wai karo ɗaya rana ɗaya Ibn Tumart, saboda mutum ne mai wayo, ba rana ɗaya ya ce shi nasabarsa ba ƙureshe ba ne. A'a, a hankali a hankali yana jefa aƙidarsa, yana samun mabiya, yana jefa aƙidarsa, har sai da ya ga cewa mutane sun karɓe shi 100%. To daga nan ne ya ga mutane sun nutsu da awarsa, sai ya ce shi ne mahadi, kuma nasabarsa tana komawa har ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan mutum Muhammad bin Tumart an haife shi a shekara ta 473 ta Hijiriya, ita ce 1080 kenan ta miladiya. Kuma asalinsa tabbas ya taso a wani gida wanda yake gida ne na addini, masu riko da addini, kuma ya taso a wata ƙabila wacce take da riko da addini da jarumta. Shi yasa sai daga baya sai ya danganta wa kansa cewa nasabarsa tana tikewa ne zuwa Alhassan bin Ali bin Abi Talib, wanda kaga shi Alhassan ɗan ‘'yar manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, ainihin na Fatima. Amma dai kamar na faɗa na farko, lalle haƙiƙa shi yana daga cikin ƙabilun Amazigh, su ne wato Barbar, wanda kuma shi Ibn Tumart ya zauna a wannan gida nasu, wanda gida ne na makaranta, gida ne wanda yake ainihin kasancewa na addini da tarbiyya ta musulunci. To haka ya zauna ya fara samun ilimin addini a wannan gida. Haka ya kasance yana zaune a wannan gida. Daga nan ne kuma sai ya fara fitowa domin ya yada wannan aƙida tasa. Malamai suka ce ya zauna a gidan nasu har shekara ta 500 daidai daga hijira, shine 1107 ta miladiya, kuma lokacin yana ɗan shekara 27. A lokacin, kamar yadda faɗa, ya shagala da neman ilimi, wanda kuma al'adar masu neman ilimi a wancan lokacin shine mutum ya yi yawo a ragowar biranen musulunci. Da haka ne, in ka isa malami In dai kana so ka zama cikakken malami, to sai ka yi yawo garuruwa. Shi yasa zaka jin ana baka labarin manya-manyan malamai, zaka ji ana cewa sun je gari kaza neman ilimi, sun je gari kaza neman ilimi, wanda wannan sunna ce ta wancan lokaci. Sai malamai sun yi yawo domin su koya. Ɗan yi masa magana, wannan yana ɗauka ne domin ya koya daga cikin malaman musulmi a kowane ɓangare. To yi sa shi Muhammad bin Tumart a wannan shekara ta 500 da ya fara motsawa, sai ya to zuwa Ƙurɗuba. Lokacin Ƙurɗuba cibiya ce ta ilimi da malinta. A lokacin sai ya nemi ilimi a can, kuma bai wai isa cewa zuwa Ƙurɗuban ya ishe shi ba, a'a, sai daga baya kuma sai ya yi gabas. Kamar mu ne da sai ga an ce ai mutum ya tafi gabas neman ilimi, shine ya tafi ina? Maiduguri. Saboda in kana so ka samu cikakken Ƙur'ani a wancan lokacin, to sai ka je gabas. To shi ma a lokacin in kai ɗan magarib ne, in kana so ka gogu da ilimi, ba za ka iya tsayawa iya Andalus da garuruwan magarib ba, dole sai ka to Mashirik, sai ka to Bagadada, sai ka to Syria, sai ka to Madina. Haka duk yawanci malamai suka yi a wancan lokacin. Da haka shikenan sai ya tafi zuwa Iskandariya, shine ƙasar Masar, ya nemi ilimi. Daga nan ya tafi zuwa Makka, a can ne ma yayi aikin hajji. To a lokacin ne sai ya koyi ilimi a wajen malaman Makka na wani lokaci. Daga nan sai ya kada, sai ya tafi Bagadada. A nan ya shiga ya cika shekara 10 cikakkiya yana koyon ilimi a wurin malaman Bagadada, wanda lokacin lalle haƙiƙa Bagadada wato cunkus ce ɗakin tsumma ko kuma hatsin bara, babu abin da babu. Tana cike da malamai masu ilimi da taƙawa, malaman sunna. Amma fa a gefe akwai malaman mu'tazila a ciki, akwai malaman shi'a a ciki, akwai malamai daban-daban. To kaga in mutum bai hankali ba wajen neman ilimi, in ya fada wurin muguwar aƙida, to sai ya ɗauko wannan aƙidar. To a wajen su ya je ya kwaikwayi ilimi, ya koyi ilimi, bai bambance kowane malami a wajen kowa. Bayan ya tafi zuwa Mashirik, kamar yanda wasu malaman tarihi suka bara suka ce ya dawo ya koyi ilimi a wajen shahararren malamin nan al-Imam Abu Hamid al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, Imamul Ghazali. Sai dai malamai sun ce wannan magana gaskiya akwai duba a cikinta. To daga nan ne ya dawo Iskandariya, sai kuma ya dawo ƙasa, ya dawo gida, ya dawo garinsa na Maroko. Wanda Ibn Khaldun yana bayanin Muhammad bin Tumart bayan da ya dawo zuwa gida a shekara ta 512, 1118 ta miladiya, sai ce a lokacin wa qad balaga min al-umri, ya kai shekara 39 a lokacin. A lokacin sai ce me? Asbaha Muhammad bin Tumart baharan mutafajjiran min al-ilmi, ya zama kogi wanda yake ambaliyar da ilimi, wa shihaban wariyan min addini, kuma jarumi wanda yake ɗauke da addini. Haka Ibn Khaldun ya faɗa. Mana ya tattara ilimai da yawa da aidiyoyi da yawa da ɓangarorin musulunci da yawa. Ya san Shi'a, ya san sunna, ya san mu'tazila. Da haka a lokacin ya zama daga cikin manya-manyan malamai. Sai dai manhajinsa lokacin da ya dawo daga garuruwan Iraq da Sham, ya zauna ɗan wani lokaci a garin Iskandariya da ke Misra domin ya cika iliminsa. To a nan ne sai ya fara umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, wanda kamar yadda muka ji yana da ilimi, ba wai yayin shigege ba ne, a dama yana da ilimin, illa annahu kana shadidan ghayata shidda, sai dai yana da tsanani malam. Har kullum ba a so malami ya tsanani, musamman mai da'awa ko wajen da'awa. In mutum ya zama mai tsanani to yana ƙetare iyaka, duk zai tara mutane gaba ɗaya dan nasu a wuta jahannama. Duk komai zai ce kaza haramun ne. Ai daga irin haka ne aka dinga samo wasu miyagun aƙidu marasa kyau, wa'inda suke cewa kaza ɗan wuta ne, wani ɗan wuta ne, wani Allah ta tsine. Duk daga nan aka sami irin aƙidu na ta tsine da Kala Kato. To shi ilimi yana buƙatar in ka san shi sai kuma ka auna shi a ainihin fefe.
Kuma wallahi yawan ilimin malami, yawan sassaucinsa cikin addinin musulunci. Malami yana ƙara zurfi a ilimi, yana ƙara fahimtar matsaloli na ilimi, kuma yana ƙara fahimtar sassaucin addinin musulunci. Amma da yawa ƙaramin sani ƙuƙumi ne, sai ga mutum ya ɗan san wani ɗan wasu littattafai guda uku ko guda huɗu, sai ya hau mumbari. To daga nan sai ka je yana kafurta mutane, yana cewa wane ɗan wuta ne, wane kaza ne. To wannan abun duk da Ibn Tumart yana da ilimi, to amma yana umarni bi shidda. Haka nan ya kasance yana inkarin abu, ya amuru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkari, amma bi shidda. Allah kuma ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Kayi kira zuwa tafarkin Ubangijinka da hikima da kyakkyawan wa'azi. Haka ake yi. Kyakkyawan wa'azi shine idan mutum ya ji wa'azin sosai ya bi, saboda ka tausasa masa. Wannan shine ainihin ƙa'ida. To shi da ya tashi wa'azin sai fara yin wa'azi da tsanani, har mutane ma suka fara inkarin wannan hali nasa, saboda ya fara jefa su a wuta, ya nuna musu su duk abin da suke ma ibada su ma ba daidai ba ce. To wannan ne ta sa mutane sai suka yi masa bore, sai hukuma Iskandariya sai aka fitar da shi. Kamar dai tarihin Marwa Mai Tatsine a Kano, ai shi ma da haka ya fara. Duk tarihi mai ta kansa yake. Shi ma ya fara Allah ta tsine, ruwan famfo Allah ta tsine, duk abin da ya shafi abin da bature, rediyo Allah ta tsine, waye Allah ta tsine. Ai daga naka samu Mai Ta Tsine din. Komai a ce haram haram, Boko Haram, menene hakala, duk daga irin waɗannan ne. Da haka a lokacin sai hukumar Iskandariya sai ta fitar da shi, wanda gwamnanta da ya ji tsoron wannan dangerous ne. Shi sa kullum haka tsari na addini yake. Duk lokacin da aka mutum ya fara yaɗa wata mummunar aƙida wacce za ta canja wa mutane ƙa'ida da abin da suka taso, to hukuma da wuri take daƙile shi, ba sai abin yayi zurfi ba. Irin mutanen da yau suke ta aƙida cewa a ƙauracewa hadisan manzala sallallahu alaihi wasallama, suna ta yaɗa miyagun aƙidu, kuma gwamnati ta zuwa musu idanu. To duk abin da aka faru irin wannan, duk da haka aka fara. Su Muhammad bin Yusuf da sauran, duk da haka suka fara. Duk wani abu da ya fara ya zo ya fi ƙarfin gwamnati, da haka aka fara. Duk wata aƙida da za a zo a ce ba irin ta manzon Allah ba ce sallallahu alaihi wasallama, ba irin abin da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar suka yi ba ne, ba irin abin da su Imamu Malik, su Imamu Bukhari, su Imamu Ahmad bin Hanbali suka yi ba ne, ba irin manhajin su Imamu Nawawi, su Imamu Ibn Hajar al-Asqalani ba ne. Ka dawo ƙasanmu ta Najeriya, ba irin abin da su Shehu Usmanu da Muhammadu Bello da Abdullahi bin Fodio suka yi ba ne, ba irin abin da manya-manyan malamai a Sokoto, a Kano, a Katsina da suka yi. Kawai wani fitinanne ya zo da wata sabuwar aƙida, to da wuri ake dankwabe shi. To abin da shi gwamnan Masar ya kalla kenan daga Ibn Tumart, ya ce wannan in aka bar shi to zai zo da mummunar aƙida. To wannan shine wajibin gwamnati. Duk wani mutum, banda dai constitution ɗin Najeriya, constitution ne da ya ce wa ya zo kowa ya abin da ya ga dama, amma akwai abin da barazana ce ga zaman lafiyar al'umma. Duk mutumin da zai zo ya ce a yi watsi da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to wallahi bai zo da kyakkyawar aƙida ba. Kuma an ka bi shi za ga cewa akwai miyagu a ƙarƙashi, akwai sponsoring da ake yanda ake so a yaɗa wannan, saboda Yahuda dama ga suke so a raba kanmu, a kawo mana rashin kwanciyar hankali. To wannan abin da yayi kenan. To don haka daga nan sai Ibn Tumart sai ya hau kan jirgin ruwa, sai ya koma zuwa Magarib, domin Iskandariya kusa da kogin Nila take. To akan wannan jirgin ruwan a nan dai ya ci gaba da wa'azin, yana tsanantawa. A lokacin ya hana shan giya akan wannan jirgin ruwa, ya ce kowa sai ya karatun Alkur'ani, ya tsananta. To a lokacin da ya tsananta wa mutane kuma ya yi saɓani da su akan wannan jirgin ruwa, to shikenan sai ainihin suka jefar da shi. Da ya takura sai suka watso shi daga cikin jirgin ruwan. Wa tarakuhu, suka bar shi, wa saru ila biladil maghrib, su kuma suka yi tafiya kawai zuwa garin Morocco. Wa huwa yusbihu bi iza'i safina, haka ya dinga iyo ya kama jikin jirgin ruwan yaumin kamil, rana ɗaya ya riƙe. Saboda ba da duk mutumin da zai takura mutane, mutane ba sa son irin wayannan wa'azin wanda za a dinga kafirta mutane, wanda za a ga ba wa'azi ne na Allah da Annabi ba. Su da kansu suka yi kansu magani, Suka cillo shi kawai daga cikin jirgin ruwan nan. To Allah ya sa yana da shan ruwa a gaba, shine kama gefen wannan, sai da yayi kusan yini guda yana bin wannan. To yayin da suka ga haka, fa ashfaqu alaihi, sai mutanen jirgin ruwan nan sai suka ji tausayinsa, sai suka sauko da wani, suka ce da Allah ya je wanda ya iya ruwa, wanda zai iya taimaka masa, ya je ya taimaka masa. To shine sai suka dawo da shi, suka ce kuma sai aka girmama shi, aka ci gaba da girmama shi ma. Da ya jaga sai ya ɗauki saiti har sai da ya je garin bai ƙara wannan irin wa'azin ba. Lokacin da ya je Tunisia, to a nan ne ƙarshen yawon da ya na neman karatu ya ƙare. Sai ya sauka a wani gari da ake ji da shi Almahadiya. Lokacin da ya je wannan gari na Mahadiya a Tunisia, sai ya sauka a wani masallaci wanda masallacin a kulle yake, yana kan hanya. Sai ya zauna a kan hanya yana kallon suwaye suke wucewa, sai bai ga wani abu na munkari ko wani abin ƙi ba daga abin da yake gani zai yi al'amuru bil ma'rufi wannan hau, bai ga abin kiɗa ba, bai ga ƙwarya giya ba. To don haka sai ya sauka. An ce a lokacin da ya ga, sai ya ga wani waje kuma kamar alamar ana sharholiya a wurin. To a lokacin kamar wajen shan shayi ne ko wajen makaha haka, shine sai ya sauka ya ga ana shan kamar alamar giya da wannan, sai je sai ya faffasa wannan abun, bai fasan kowa a garin ba. To a lokacin sai mutane suka ji labarinsa, sai suka zo zuwa gare shi, suka gaya masa littattafai na daga usuluddin, domin garin shi ma akwai malamai. Aka gaya masa al'amru bil ma'ruf ba haka ake yi ba, wanda shi abin da yake so shi a manufarsa ya canja al'umma lokaci guda, wanda kuma wannan abu ne wanda ya saba wa ɗabi'a, domin manzala sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya zo ya da ba lokaci guda ya ce kowa ya koma daidai ba. Ai mun ji giya ma a nan ba lokaci guda aka haramta ba ta so, amma shi bai bi tsarin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Kaga raba ma ba lokaci guda aka haramta ta ba, to shi sai ya ce wai ta ƙarfi zai yi. To wannan shine abin da wannan mutum ya kasance, wanda lalle haƙiƙa Ibnu Tumart yana wannan. To sai ya sami safaya taya. Ka san yawanci aƙidar mutum wanda yake ƙara tallafa masa in ya samu almajirai ko ɗalibai masu bin wannan aƙida tasa, sai ya haɗa shi da wani mutum da Allah ya haɗa shi da wani mutum da ake shi Abdulmumin bin Ali, domin shi ma yana da tunani irin tunaninsa. Da haka shine sai suka haɗu, sai yake tambaye sa menene dalilin da yasa ya bar garinsa yake yawo garuruwa yana wa'azi. Da haka sai yake cewa shi yana yawo ne domin ya sami ilimin addini. Don haka sai ya ce to shikenan, sai suka haɗu da shi Muhammad bin Abdulmumin, da shi da Abdulmumin, har ma ya ji shi Ibn Tumart ya burge shi. Da haka lokacin sai ya ɗebi ilimi a wajensa da wannan mummunar dai hanyar mai tsanani wacce ba a yin da'awa cikin hikima. To a lokacin ne su wayannan guda biyu sai suka yi maja, sai da'awa sai ta fara ƙarfi a Biladul Maghrib. To a lokacin sai wasu mutum biyar sai suka ƙara jonin ɗinsu, a lokacin sai suka zama su bakwai. To a wannan ne lokacin sai suka fara yaɗa aƙidar su, suka dinga yawo a ainihin lokacin daula ta Murabidun ita ce take mulki. To a lokacin an samu cewa giya ta yaɗu a Marrakesh, wanda shine kamar cibiya ta ainihin Al-Maghrib, wacce Yusuf bin Tashfin shugaban Murabidun ya assasa wannan birni. Da haka lokacin sai wayannan su bakwai ɗin suka ga sarakuna nan suna ta zalunci, kuma suna ɗora wa mutane haraji, suna cin dukiyar marayu. Da haka kuma suka ga mata nan suna ta tabarruji, abubuwa dai babu kyau. To a lokacin ne sai suka samu wannan dama, sai suka yaƙi daula ta Murabidun, kuma suka fake da al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Shikenan tafiya ce tafiya, sai suka samu magoya baya har ta kai ƙarshen suka kifar da gwamnati ta Murabidun, suka yi ƙarfi, kuma sun kasance gaskiya a wani ɓangaren sun ba da gudunmawarsu ta yanda musulunci ya ci gaba, duk da cewa aƙidar tasu wata iri ce.
Shi sa kullum ake so a akwai abin da ake dubawa a sha'ani na da'awa. Ba kullum zaka ce ka yi wa mutum kuɗin goro ko wani abin nan ba. Wanda dai ƙarshe dai daga nan ne sai suka kafa daula wacce ake ce mata Daulatul Muwahhidin, daula masu kaɗaitawa, ta kifar da Murabidun, ta mamaye Afirka, ta mamaye Andalus, wanda sun ɗauki lokaci mai tsawo. Ina ji ba kowa ne ya kifar da su ba sai da aka zo daula ta, ina ji, Usmaniya. Wanda wannan shine abin da ya faru gaba da wannan bawan Allah. Akwai darussa cewa da'awa ana binta ne da hikima, sannan in an ga miyagun aƙidu da wuri ake daƙile su, ba a san inda suke zuwa ba. Wanda wannan kaɗan kenan daga cikin taskar tarihi. In mun koma ɓangaren tafsiri, har yau muna ayoyin nan, aya ta 50 zuwa ta 55 a cikin Suratun Nisa'i, inda Allah Subhanahu wa ta'ala yake mana bayani akan halayen Yahudawa, wanda mun ji ayoyin dama gaba ɗaya ce ta rage mana ba mai magana ba akan wannan aya ko waɗannan ayoyi masu albarka. Shine Allah ya bayani wata mummunar sifa daga cikin siffofin Yahudawa. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa am ya hasuduna nasa ala ma atahumullahu min fadli. Shin ko su ne wa mutane hasada ne a bisa abin da Allah ya ba su na daga falalarsa? Yanda mun ji Yahudawa suna yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mumine hasada. Menene hasada? Hasada ɗabi'a ce mummuna, kuma duk mutumin da yake hasada babu wanda ya kai mai hasada bakin ciki. Kullum wanda yake wani hasada a cikin bakin ciki yake, a cikin bacin rai yake, saboda yana yaƙi ne da Allah. Shi sa wani wuri wani mai hikima yake cewa mai isbir ala kaidil hasudi fa inna sabaraka qatiluhu fannaru ta'kulu nafsaha in lam tajid ma ta'kuluhu. Sai ke cewa kayi haƙuri a bisa kaidin mai hasada. In kai wa mahasadi shiru duk abin da yake baka kula shi ba, to wani ya fi ƙona masa rai. Shine qatiluhu fa inna sabaraka qatiluhu, haƙurinka kashe shi zai. Sai ce domin wuta tana cin kanta da kanta in ta rasa abin da za ta ci. Wannan shine mahasadi. Shi sa ana lissafa hasada daga cikin mafi haɗarin cututtuka na zuciya wanda suke kawo barazana ga ƙaunar juna da zaman lafiyar al'umma. Shi yasa lalle haƙiƙa in aka ce ma hasada, menene hasada? Shine tamanni zawalin ni'imati anil gairi, shine fatan wata ni'ima da wani ya shiga ta kau. Shi mahasadi haka yake so. Lokacin da ya ga wani wanda yake masa hasada yayi kuɗi, da ba shi da kuɗi, to mahasadi sai ce ina ma ya talauci. Lokacin da ta ga wata ta samu miji irin mijin da ake so a aura, ita ko bata samu ba, sai ta mata hasada ta ce ina ma auren nan ta bare. Lokacin da wani ya ga wani ya samu ta ni'ima, sai ce ina ma wani ya rasa. Wannan fa shine ta'arifi na hasada. Shi yasa ake cewa mahasadi aduwu ni'matillahi ala ibadi, shine takensa. Mahasadi shine maƙiyin ni'imar Allah a bisa bayinsa. Domin duk wanda ka gani Allah ya yi masa wani abu, Allah ne ba shi ba shi ya bawa. Shi yasa ake cewa ai babu mai jin takaici da ɓacin rai da baƙin ciki kamar mahasadi, saboda yana rigima da Allah ne. Malamai suka ce hassada da ka sani, hassada martaba uku ce, matsayi uku ce. Na farko shine akwai level ɗin da ita hassadar kawai karahiyatu husulin ni'ima lil ghairi, ba ta so wani kawai samu ni'ima, kawai ta fi so kullum wani ya zama ce a cikin wahala yake. Kawai wani haka yake ma fata, kuna tare da shi baya so ka ɗaga, kuna tare da shi ya fi so kullum ku zama irin ku ɗaya. Ko Allah ya ma wata ni'ima, wata falala, sai ya yi nufin ya so cewa wannan ka rasa wannan falala. To wannan ita ce hasada, shine kin kada wani ya samu wata ni'ima. Sai mataki na biyu, level 2, shine mutum ya fatar gushewan ni'imar ga wannan, wanda wannan ya fi tsanani. Wancan baya so ya samu ni'ima, ya fi so a zama ɗaya.
Wannan kuma lokacin da mutum ya samu ni'imar, to ya fi so ta ɓare kowa ya rasa. To kaga wannan ta fi waccan ta farko. Sai level 3, ita ce ta fi su tsanani, shine an yi amala ala izalatiha. Shi zai yi aiki ma fulanin zai, ba wai iya zuciya ce kawai take kin mutumin ba, a'a, zai yi duk yanda zai je ya kai ƙara can wajen, zai je ya kai munafunci can wajen, zai je ya kulle kullen sharri, ya kullo masa sharri domin ya rasa wannan ni'imar. Wannan duk hasara ce take kawo wannan. Ya masa wani fulanin ko ya hada da wasu miyagu a ce a je a kai masa farmaki, ko ya je kawai ya masa sharri domin inda yake samun wannan ni'ima a je a hana shi, ko inda yake samun kwangila a hana shi, ko inda aka ba shi appointment a ce an soke. To duk mahasadi yana irin waɗannan abubuwan. Fa yukhaddidu wa yudabbiru, sai kaga yana yin fulanin, yana kulle-kulle li zawalin ni'ima an akihi, domin dan uwansa ya rasa ni'ima. Wannan babban laifi ne. To ka ji matakanta. Na ɗaya, mutum ya ga kawai baya so shi in bai samu ba kowa ma kada ya samu. Na biyu, in an samu ya fatan gushewata. Na uku kuma ya fulanin ya sa hannunsa da duk abin da zai iya yi domin wannan abubuwa ya rasa, wanda wannan duk bai kamata mutum musulmi ya yi wannan ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Ibn Majah wanda Anas bin Malik ya rawaito, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, na hane ku da hassada. Hassada tana cinye kyawawan aiki kamar yadda wuta take cinye itace. In dai kai mahassadi ne, kana hassada, to duk kyawawan aikinka, ƙiyamun lailinka, sallah a cikin jam'i, sadaka da kake, da dukkan wasu abubuwa na alkhairi, da karatun alkur'ani, da bin iyaye, da ciyarwa, kaga kyawun ayyuka ne wayannan. To hassada sai ta cinye masu. Shi sa hassada bala'i ne. Malaman psychology da malaman addinin musulunci suka ce kowa zuciyarsa tana da hasada, sai dai wani sai ya yaƙe ta, wani sai ya ce ke baki saba, ƙarya ne, wallahi Allah ne bashi, sai ya doke ta kada ta ƙi wannan. Amma zuciyar ɗan adam dama, innan nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. Zuciya da ka sani a cakuɗe take da mummunan abu, wani daga ciki akwai hasara, sai wanda Allah ya ji kansa. Shi da kaji wani ya samu za ta yi ma nan kai a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kada ka sa zuciyarka ta ƙi wannan abu. Da yawa kuma hasada nan ta shiga abubuwa da yawa mala. Yau ta shiga mu'amalolinmu, ta shiga dukkanin kasuwanninmu, ta shiga dukkanin ofisoshinmu, ta shiga dukkanin 'yan siyasanmu, ta shiga dukkanin malamanmu, ta shiga dukkanin sarakanmu. Har ma malamai suke cewa wai ta ma fi tambari a tsakanin malamai. Suka ce shaidan ne ya buga ganga guda uku, ya buga ganga girman kai gigagagagan, sai masu mulki suka ce mu ga munan tamu ce wannan, kiɗanmu ne wannan. Shine sai masu girman kai sai suka karɓe girman kai a wajen shaidan. Shi yasa duk mai mulki zaka same shi yawanci yana da jin isa da girman kai da takama. Da ya zo ya kaɗa gagagaga na jahilci, ku zama jahilai, ku zama a cuce ku, a ƙware ku, ku yi a ba ku taliya ku yi zaɓe, wata shekara ma a cuce ku, a ƙara muku litan man fetur, a cire muku tallafi, a ƙi ba ku security. To wata shekara kuma sai ku zo ce wannan zai za ku ƙara zaɓa. To haka akwai jahilci a nan wurin. To da ya buga wannan gangan talakawa ne, sai talakawa suka ce yau mu mun karɓi gangan jahilci. Shi sa majoritin talakawa mutane jahilai ne, jahilai a addini, jahilai a rayuwa, jahilai a zamantakewa. In ban da jahilci wane ne zai wannan abu? Daga nan sai ya gagagam, sai ya buga gangan hassada da ƙyashi da baƙin ciki da yankan baya, da in wani ya zama wani a dinga yankan bayansa. Sai ya ce wannan gangan aka ce wannan malamai ne, ta malamai ce, al'ulama'u, malamai shek shek da Ustaz Ustaz sun fi kowa hasada. Lokacin da wani malami ya ga wani malami yana haskawa, wani malami yana shanawa, to sai masa hasada da kutun gwila. Ai za ka cewa ko masallaci ka zo akwai dabi tsakanin liman da na'ibi. Kullun shi na'ibi baya son liman, wani liman kuma kullun yana take na'ibi, yana murje na'ibi, ba za a ji na'ibi ya taso ba. Duk irin waɗannan abubuwa ne. Hassada ta shiga cikin malamai. Da wani malami ya taso sai ga ƴan uwansa malamai suna masa yankan baya, ƴan jinsin su ma, kada ka ce ba a ƴan ɗariƙa iri ɗaya, sa wannan ɗan wannan ɗariƙar ne da wannan ɗariƙar.
Suna rigima da wancan da ɗan gidansu kuma ya samu wani ɗaukaka ko wani abu, to kuma sai a fara hasara, sai a fara yankan bayarwa da sauransu. An yi tajirba an ga cewa malamai sun fi kowa hasara. Wannan haka yake. To hasada babban bala'i ne. Shi yasa Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala yana cewa alhasadu samaratun min samaratil hiqidi. Yace hasada tana ɗaya daga cikin samarat, shine ka iya cewa abin da ake samu na daga amfani ko 'ya'yan itatuwar abu. Amma cikin samarar amfanin abu, in kai abu me ake benefitin? Sai ka ce to ita hasada daga cikin ƙiyayya take, wani ɓangare ne, wani sashi ne, wani reshe ne daga cikin reshen ƙiyayya. Ita hasada haka take. Ƙiyayya daban, hasada daban. Akwai ƙiyayya ita wannan ba a san ka. Shi yasa wani mawaƙi yake cewa kullul adawati turja mawaddatuha illa adawata man adaka an hasadin. Yace duk wata ƙiyayya da ka sani tana iya komawa kaga ana son juna. Duk wani ƙiyayya da ake tsakanin wani a zagi wani ko ai kaza, sai ga kuma an zo an haɗe. Ai Kano ta ishe mu misali abin da ya faru tsakanin mai girma gwamnan Kano da kuma NAPC, tsohon gwamnan Kano su Ganduje. Da ai kamar za a kashe juna, ana ta faɗa, ana ta kaza da wasu, kuma yanzu sun haɗe a cikin mai APC. Misali na buga ma wannan. To dukkan wata ƙiyayya ana za a iya zama a zo a zauna daidai. Kullul mawadda duk zaka duk abin da aka yi, duk kaga an yi wasu maganganu, an yi rikici, an yi kaza, wani su ne kaza, wani duk an, to yanzu kuma tare ake, kaso buƙata ta hada. To amma me sai ce illa adawata man adaka an hasadin, sai dai a ƙiyayyar wanda shi dan hasada yake kinka. Duk mutumin da ƙiyayyar ka da yake ma hasada, cewa wallahi ba zai taba san ka ba har abada, sai dai in ka rasa wannan abin da yake ma hasada. In dai yana ƙinka, ya nema ƙi saboda hasada, saboda wani abu da Allah ya baka, wallahi ba zai so ka ba mahasadi. Sai dai in ya ji daɗi ya ga ka rasa wannan abu, to shikenan yayi haka yake so. Shi sa hasada ba ƙaramin cuta ba ne. Shi sa Imam Al-Ghazali yake cewa ita hasada reshe ce daga cikin reshen ƙiyayya. Sai ce wa huwa i'tiradun ala qismatillahi, ya ce shi fito na fito ne da abin da Allah ya raba ya ba wa mutane. Sai dai akwai abin da ake cewa da shi gibda, shi ba hasada ba ne. Akwai hasada, akwai gibda. Menene gibda? Shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisin Bukhari da Muslim, ya ce la hasada illa fi ithnaini, ba a yin hasada sai a abubuwa guda biyu. Sai ce mutumin da Allah ya bashi littafin Allah, yake tsiyamun laili da shi, yake karanta shi, sai ka ce a dan me wani zai zama a rama, ni ma wallahi bara in zama ni ma kamar shi. Ko kuma wani Allah ya bashi dukiya, yana tamfatsa dukiyarsa fi sabilillah, baya ji baya rowa, sai ka ce a ai shi bai kamata ce shi kaɗai shi ma ya dinga haka ba, ni ma Allah ya bani kuɗi bara in samu kuɗi dan na dinga abin da nake na rai. Wannan ba hasada bace, shi ake ce da shi gibda. A wurare guda biyu ne, amma aka shiga wani abin kuma to sai a koma daga cikin babin hasada. Shi yasa lalle haƙiƙa hasada zaka ji Qur'ani yana bayanin ta a wurare da yawa, kamar wannan aya yanda Yahudawa suke manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hasada. Wani waje ce hasadan min indi anfusihim, wani lokacin haka suke hasada, wanda shi yasa sai Allah ya ba mu makari, sai ce in kana so ka nemi tsari daga sharrin masadi, ka dinga wa min sharri hasidin idza hasad. In ka riƙe kulakuzai falake da nasu, in Allah da duk wani mahasadinka sai dai ya mutu da bakin cikinka. Eh, saboda hasadar tana da matsala. Wani wallahi in ya kalle ka saboda hasada, in ka to in baka azkar wallahi sai ka faɗi. In yi ma kallon hasada, saboda mugun kallo ne da zuciyar tana cike da hasada, in baka azkar sai ka faɗi. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, al'ainu haqqun, shi ido gaskiya ne. Tudkhilu aljamal alqidra wa tudkhilu ar-rajul alqabara. Yace ido yana shigar da raƙumi tukunya, da wani ya kalli raƙumin in ya tanka raƙumin sai ya faɗi, sai ya ga yana rashin lafiya, sai dai a yanka. Sannan wani mutumin kuma aka yi sai dai kaga mutum ya faɗi ko yana rashin lafiya. Wani abun wallahi mahasadi ne yake sa ka a gaba, sai ka ji kana zazzaɓi da kasala Da rashin jin daɗi, to baka azkar. To yasa ake so ka dinga yawan karanta Falaki da Nasi, magani ne na ainihin hasada. Kuma ka tuna, hasada shine farkon laifin da mutum ya fara yi a doron ƙasa. Farkon laifi kai tun ana sama ma kafin a zo duniya. Iblis hasada ya fara yi wa Annabi Adamu. Hasada ce. Ya ce kalakatahu ko kalakatani min narin wa kalakatahu min dinin, ni da wuta ka halice ni, shi kuma da tabo ka halice shi, dan me zan masa jira? Hasada ce wannan. Sannan ƴaƴan Annabi Adamu guda biyu, da ɗayan ya kashe ɗaya, shi ma hasada yawa ɗayan. Ɗayan Allah ya karɓi sadakarsa, shi kuma bai karɓa ba. Faɗawa atlahu nafsuhu qatala akihi, sai ransa ya raya masa ya kashe ɗan uwansa. To wannan shine shi sa lalle haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsoratar da mu, ya ce dabba ilaikum da'un, wata cuta ta kwararo, da'ul umami qablakum, ya ce cuta ce ta al'ummatan da suke kafin ku. Ai mun je Yahuda ne duk masu hasada. Yace manzala wannan cuta, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce ta kwararo muku. Sai ce alhasad wal baghdha, shine hasada da kiyayya juna. Yau da malamanmu za su dage wajen wa'azi a yaƙi waɗannan abubuwa, da an zauna lafiya. A yaƙi wannan akan yadda ake wa juna raddi akan mumburai da majalisai, a dinga cin mutuncin juna, ana kafurta juna. Da wannan malamai suka karkatar da a gyara zakatan al'ummanmu yau, su daina hasada, su daina ƙin juna, su daina yankan baya, su daina taɗiya, su daina gulma, su daina duk wasu abubuwa da na ƙiyayya ne, to da society ɗin namu yayi daɗi sosai. Muna buƙatar wannan gaskiya sosai, domin wannan yakan kawo rashin zaman lafiya da jin haushin juna. Shi kuma wannan ya kawo rashin haɗin kai, yakan kawo koma bayan al'umma. Shi sa manzala sallallahu alaihi wasallam yake ce mana la tabaghadu wala tahasadu wala tadabaru wa kunu ibadallahi ikhwana. Yace kada ku ki junanku, kada ku yi wa junanku hasada, kada ku juya wa junanku baya. Wane da wane ba a magana, wane da wane ana faɗa kamar ga maciji. To wannan ba ƙaramin bala'i ba ne, wanda wannan yana ɗaya daga cikin tasiri na hasada. Shi sa wancan magana da ma cewa kullul adawati turjama waddata haɗina, duk ƙiyayya ana tunanin za a iya zuwa a yi soyayya juna, sai dai adawar wanda ya ƙika bisa hasada. Ai ana buga wani almara, ana cewa wani mutum suna ƙiyayya da wane, wai ake tambaya a cikin su ya fi ƙin juna, irin wasan kwalwa nan ne yake faɗa. Shi ɗaya saboda gabar baya so su haɗa fuska da abin da abokin da suka gaba. To wai sai hanya ta haɗa su wajen wata gada ta wani kogi, suka to wannan ya to ta can, wannan ya to ta can. Wai saboda ƙiyayya shi ɗayan baya so su haɗu, sai ya ce da sai haɗa fuska da shi gwara ya fada kogi ya mutu. Sai ya fada kogi. Shi kuma da ɗayan ya ga haka sai ya bi shi, sai ya je sai ya ceto shi. Bayan ya ceto shi ya dawo da shi gefe, sai yake cewa kai, amma na yi kuskure, ban taɓa tsammani kai masoyina ba ne sai yau, Allah saka ma da alkhairi. Ce kai dakata, ai ƙiyayya yanzu muka fara, yanzu ma baƙin ciki nake ma kada kai mutuwa shahada, domin duk wanda ya mutu a kogi ya yi mutuwar shahada. Ka ji inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace shi sa na tsamo ka dan kada ka zama shahidi. To kaga wani babba ƙiyayya ce. To wannan karin magana dai ake lissafa shi, amma dai yana nuna irin tsananin ƙiyayya da abin da yake haifar da gaba tsakanin mutane, abin da yake haifarwa. Shi sa lalle haƙiƙa in kana so ka kwanta ka yi bacci, ka yi da abin da Allah ya ba ɗan wanka. Allah ce na hannu qasamna bainahum ma'ishatahum, mu ne muka kasabta musu rayuwarsu. Wanda abin da yake jawo mahasadi, shi za ka same shi mahasadi yana da yawan fama da ciwon zuciya. Yawanci masu fama da heart attack da yawa akan samu akwai mahasada a ciki. Wani kawai yana bakin ciki ne Allah ya ɗaukaka wani, to sai ta sa abinsa damu, kuma sai ya ji a kansa musiba, sannan ba aka dinga samun yana ainihin jin daɗi ba. Shi sa babban malami Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce al-hasidu mu'azzabu fi dunya qabla al-akhirah. Yace mai hasada abun azabtarwa ne, yana cin bakar wahala da azaba a duniya kafin ma a je lahira, saboda kullum baya farin ciki, saboda kullum wancan ci gaba yake.
Ai shi sa mai karin magana ya ce hassada ga mai rabo taki ce. In aka yi baka rabo kamar bishiya ce ake danna mata taki. Kuma game ɗin ya fi daɗi akwai mahasada. In dai baka da masa, ai na faɗa ka zama zero. Amma al'amuran na kan kana tafiya da sun fi gyara ma zama, suna taimaka ma ai da yawa. Za su je su faɗi wani kuskuren da kai, to kai kuma sai ka gyara. A wani lokacin ma su dai advantage ne da shi. Eh, amma sai dai ba a sake, ba a bacci. Ka kwanta kawai kai ta bacci malam, baka kula kuzai, baka hasbiyallahu, baka neman tsari, sai aka da kai malam kana zaune. Allah ka raba mu da sharrin maƙiya da ainihin mahasada, wanda wannan shine darasin da wannan ayoyi suka ainihin kunsa. Sai aya ta gaba, ayoyin da za mu ga yau sai yau mai ni kadai ne. Aran ma har yanzu dai bai dawo ba. Shi kuma Muhammad Lawan da yake ja mana, da yake yau kuma daga makaranta na to ba mu samu mun to da shi ba. To da haka dai zan ja ayoyin da kaina ɗana, sai dai ku yi haƙuri da muryar, in ya so kuma sai in fassara. Kaga yau na zama cinye du kenan. Yawa.
إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلنا جلودا غيرها بدلناهم جلودا غيرها. إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. إن الله كان عزيزا حكيما. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار، تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. لهم فيها أزواج مطهرة، لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا.
Allah subhanahu wata'ala a waɗannan ayoyi masu albarka yana ba mu labarin abin da ya tanadar wa kafirai fajirai na daga narko da azaba mai tsanani. Wanda wannan aya Allah Maɗaukakin sarki yana bayanin irin nau'in da zai wa kafirai azaba ranar alkiyama. Allah ce innal ladzina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim naran. Ai waɗannan waɗanda suka kafirce da ayoyinmu, suka kafirce da mu'ujizozin da muka ba wa annabawa, suka kafirce da dukkanin saƙonni da muka turo annabawa da su, sawfa nuslihim naran. Allah ya ce da sannu za mu shigar da su wutar jahannama, wuta mai babbakewa, mai ƙonewa, wacce take tafasa fuskoki da fatu. Allah ce kullama nadijat juluduhum, duk sanda fatin jikinsu suka ƙoƙƙone saboda tsabar babbakar da wuta ta yi musu, to za ta ƙoƙƙone jikin fatar 'yan wuta. Allah sai ya ce baddalnahum juludan ghairaha, za mu canja musu wata fatar. Me hikimar canja fatar? Allah sai ce liyazuqul azaba, domin su ɗanɗana azaba. Wanda wannan aya tana nuna tsananin irin azabar da za a yi wa 'yan wuta, wanda hadisi ya tabbatar cewa 'yan wuta harshensu ya kai dutsen Uhudu. Mana wai ba yanda mutum yake siffarsa ta mutum ɗan ƙarami akan haka za a sa shi wuta ba, a sai an ƙara wa halittarsa girma yanda wutar za ta babbaka ya ji zafin azabar. A azanallahu minan nar. Shi yasa aka rawaito babban tabi'i Al-Hasanul Basri rahimahullahu ta'ala ya ce Tundijuhumun naru fil yawm, ya ce wuta za ta ƙoƙƙone su a yini ɗaya 70,000 marratan, so 70,000 za ta ƙone, a ƙara canjawa fatar ta ƙone. Kullama akalathum qila lahum, duk lokacin da wutar ta cinye fatin jikin sai a ce da su udu, ku dawo, fa'adu kama kanu, sai su dawo sabuwar halitta. Wa qala rabi', wanda shi ɗaya daga cikin manyan malamai al-imam rabi' ya ce jildu ahadihim, fatar ɗaya daga cikin su 40 zira'an, zira'i 40 ne fatar tudunta ko faɗinta. Wa batnuhu, ya ce cikinsa kuma law wudi'a fihi jabalan, da za a ɗora masa dutse la wasu ahu da ya ishe shi. Shine magana nake ma 'yan wuta ana ƙara musu girman halitta ne. Idan wutar ta cinye fatin jikinsu sai a canja musu wasu fatin. Wanda wani hadisi ya tabbatu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa cewa fatar da take tsakanin kunnen ɗayansu zuwa kafaɗarsa tafiyar shekara 700 ne. Hakanan kaurin fatarsa zira'i 70 ne, kuma dada sun sa wacce magana ne dai kwatankwacin dutsen Uhud ne. Da Allah ya gama wannan sai ce inna Allaha kana azizan hakiman, lalle haƙiƙa Allah ya kasance maboyayi gwani a cikin al'amuransa. Wannan aya aya ce da take tsoratar da mu akan wannan azaba ta wutar jahannama. Shi sa kullum kayi ƙoƙari kayi abin da zai nisanta ka da wutar jahannama. Wallahi za a yi hisabi, aljanna da wuta gaskiya ce. To ka guji tun daga duniya menene zai kai ka zuwa wutar jahannama. Daga nan sai Allah ya ce wallazina amanu, bayan da ya faɗi azabar 'yan wuta, a nan sai ya faɗi makomar mutanen kirki, ya ce wallazina amanu wa amilu salihati, wa'annan da suka yi imani suka aikata aiki nagari, sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtihal anhar, da sannu za mu shigar da su aljannatai wanda ƙoramu suke gudana a cikinsu, khalidina fiha abadan, masu dawwama ne a ciki, lahum fiha azwajun mutahhara, suna da mataye tsarkaka a cikin aljanna, su ne hurul ini, wanda suka tsarkaku daga dukkanin ƙazanta, ba sa haila, ba sa gayaɗi, ba sa bawali, ba sa zubar da majina, duk wani ƙazanta. Wanda shine abin da Imamu Mujahid ya faɗa, ya ce mudahharatun min al-bawli wal haidi wan nakham wal bazaq wal mani wal walad, shine sun tsarkaka daga bawali da jinin haila da kaki ko majina da kuma abin da ya shafi yawo ko abin da ya shafi mani ko kuma haihuwa ma ba sa haihuwa gaba ɗaya, ba sa ma haihuwa gaba ɗaya, shine tsarkaka kenan. Allah ce wa nudkhiluhum zillan zalilan, kuma za mu shigar da su inuwa wacce take ba rana ba ta zuwa ta shafe wannan inuwar, babu ainihin zafi a cikin inuwar, sannan kuma babu sanyi. Wanda Imamu Hassan al-Basri yake cewa wusifa bi annahu zalil, an siffanta cewa inuwar zalil ne mai inuwa, li'annahu la yadkhuluhu ma yadkhulu zillad dunya, abin da yake shiga inuwar duniya baya shiga cikin sa, min al-harri was-samu, na daga zafi ko hucin zafi, in ka shiga wannan baya shiga cikin wannan inuwar. Shi yasa ya zo a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce inna fil jannati la shajarat, a cikin aljanna akwai wata bishiya, bishiya ce kawai ƙwaya ɗaya, yasiru rakibu fi zilliha, mutumin da yake tafiya akan abun hawa, kaga ba a kafa yake tafi ba, kaga alamar sauri yake, zai tafi a inuwar wannan bishiyar ƙwaya ɗaya, mi'ata amin, zai tafi shekara 100 yana tafiya, amma me la ya kaɗa ba zai yanke ta ba. To kaga wannan ni'ima ce daga cikin ni'imomin aljanna. ‘Yan uwa, wannan aya tana ɗaya daga cikin manyan ayoyi masu mu'jizozi, aya ta farko, wanda ita kaɗai kawai yau ta isa ta nuna ma cewa addinin musulunci addini ne na gaskiya, ta isa ta nuna ma cewa ƙur'ani ƙur'ani ne na gaskiya. Wannan aya sai da ta farauto wani likita gogagge, Likitan fata wanda ya zama cikakken likita, ya kai mukamin ƙurewa a likitanci a sashen likitanci na fata, Profesa Tagata Tagison, ɗan ƙasar Thailand. Wannan aya ta yi wa wannan likita tasiri. Babban malami a Sheikh Abdulmajid Zindani rahimahullahu ta'ala, Allah ya ji kansa, ina ji bai fi shekara 1 da rasuwa ba. Na ji takaici ko na ji jimamin mutuwar wannan malam. Malami ne da yake burge ni, kuma malami na ne an bu'udin daga nesa, ba wai ya koya min ba, amma rubutu na thesis ɗina na PhD a kansa na yi, da yadda yake fitar da mu'ujizozin Alkur'ani na kimiyya da fasaha, scientific miracles. Malamin addini na, amma in yi nema magana physics da science, experimental sciences, sai kai tsammani field ɗinsa ne. Ɗan ƙasar Yemen, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, ya taka rawa, an sami karan batta, an sami haɗuwa, an yi wani taron ƙara juna sani a Saudiya, abubuwa na ban mamaki sun bayyana. To wai me ya faru? Shin wancan profesan me ya faru a gare shi? Me ya faɗa game da Alƙur'ani? Wai shin ma wannan aya ta jawo ya musulunta? Kai bayansa ma mutane nawa ta jawo suka musulunta? In Allah ya da zare da warwara ma har da ku a tafsirin gobe, sai mu ji me ya faru da irin abubuwa na mu'ujizozi, da kuma yau da muke buƙatar irin wannan mu'ujiza ta Alƙur'ani a dinga yaɗa ta. Abin da muka yi daidai Allah ba mu ladan, abin da muka yi kuskure Allah ya fi mana. Iyayenmu da malamanmu Allah ya saka musu alkhairi, da mu da ku Allah ya amfanar da mu gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya datar da mu, ya samu a cikin wanda yake yantawa a cikin wannan wata mai albarka. Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari, Allah ka taimaki musulunci da musulmi a duk inda suke. Wannan yaƙi da ake da Yahudawa da Amerikawa maƙiya musulunci, Allah ka karya su, Allah ka ba wa musulunci sa'a. Allah Ubangiji ka taimaki musulunci da musulmi. Allah mun kawo ƙoƙon baranmu da kai muke neman taimako, Allah ka taimaki addininka. Allah kai alkawari na taimakon addininka. Allah ka taimaki musulmi a Najeriya. Allah kai mana maganin maƙiya musulunci a Najeriya da ko ina a cikin duniya. Rabbana atina min ladunka rahama wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.